Duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan, ba kai ba shiga gidan wuta, inji Annabi Muhammadu. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama a kullum ka rinka yin nafila raka'a huɗu kamin sallan azuhur, kamin sallan azuhur, Fatiha da kowane irin sura, duk raka'a biyu kai sallama. Idan aka yi sallan azuhur kuma sai ka miƙe ka ƙara sallan nafila raka'a huɗu, Fatiha da kowane irin sura. Annabi ya ce in dai kana yin wannan sallan, Allah zai haramta jikinka da shiga wuta. In dai wuta ne, haramun ne ta ci jikinka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sirri na biyu kenan. Annabi ya ce duk wanda kuma Allah ya taimake shi yake yin sallan nafila raka'a huɗu, sallan nafila raka'a huɗu kamin sallan la'asar, duk raka'a biyu kai sallama, Fatiha da kowane irin sura. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana yin wannan sallan, Allah zai sanya kayi bara'a, ba kai ba shiga gidan wuta, in ji Annabi Muhammadu. Ya subhanallahi. Duk wanda Allah ya karfafe shi ke wannan sallan, ba ka ba shiga gidan wuta. Allah ya rubuta, ya haramta, ya ce ma wuta ba ka ba shiga cikinta. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu.